Linzamin rayuwa, linzamin rayuwata. Muhammadu mafita futuha tilin zamun rayuwata. Muhammadu mafita futuha tilin zamun rayuwa.
Muhammadu mafitahul futuhati lizamin rayuwata.
Zamun rayuwata.
Muhammadu mafitahul futuhati lizamin rayuwata.
Da sunan Rabbu Ubangiji mai tudawili na dare da rana.
Lizamin rayuwata.
Da ƙarfin iko nasa Allah akan ce Rabbul alamina.
Lizamin rayuwata.
Da ƙarfin kudura tasa Allah kufa ya kuni take gudana.
Lizamin rayuwata.
Da ya so zartarwa buwaye a take abun nan zai gudana.
Lizamin rayuwata.
Da ya so ƙera sama sama'i cikin kwana 6 tawakana.
Lizamin rayuwata.
Da ya so a cikin daƙiƙa wallahi kamar kifitar idona.
Lizamin rayuwata.
Da sunan sani ka toga cewa cikin dukkan al'amarina.
Lizamin rayuwata.
Da na yi haka buɗe za ya samu ɗiyan waƙa su yi ta gudana.
Lizamin rayuwata.
To da an ja ce ba shi yake ba fusahar nan in an katona.
Lizamin rayuwata.
Da yardar Rabbu nake ba zata babu tsumi wayo a gona linzamin rayuwata.
Muhammadu mafitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammadu mafitahul futuhati lizamin rayuwata.
Sila ta salati da'iman gun karibu masoyin kalikina. Sila ta kaɗaitar kalikina a bautar Rabbu Ubangijina. Silar imani na da Allah da annabi tsanin arzikina. Sila ta shiga ta Islama ya zama hasken al'amarina. Silar in san haƙƙi na Allah in yi shi in san kuɓuta da raina. Sila ta kiyaye hududullahi haƙƙin mai iko da raina. Sila ta sanin haƙƙinsa bai haɗa ahalil baitin nabina. Silar koyinmu da attaba'u musan falalar Allah gwanina. Sila ta sanin darajar iyaye da kare mutuncin walidaina. Sila ta in tsarkake halikina da safe da yamma Ubangijina linzamin rayuwata.
Muhammadu mafitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammadu mafitahul futuhati lizamin rayuwata.
Na shaida babu abin abautata sai Allahu Ubangijina.
Lizamin rayuwata.
Na yarda Muhammadu ɗan Amina ma'aiki ne bawan gwanina.
Lizamin rayuwata.
Na yarda da kutubu samawiyati duka daga Allah malikina.
Lizamin rayuwata.
Na yarda da duka mala'ikun nan raƙe tidu suna biyana.
Lizamin rayuwata.
Na yarda da dukkan kaddara da ta zo a cikin al'amarina.
Lizamin rayuwata.
Na yarda da kyakkyawa a kaina, na yarda da mummuna a kaina.
Lizamin rayuwata.
Na yarda da komai daga Allah yake ba ko kwanto a raina.
Lizamin rayuwata.
Na yarda da mutuwa za mu koma gurin mai iko kalikina.
Lizamin rayuwata.
Na yarda da tambayar kabari siraɗin farko ‘yan uwana.
Lizamin rayuwata.
Na yarda da ranar alkiyama a yau musa'at za a zauna linzamin rayuwata.
Muhammadu.
Fituwati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati lizamin rayuwata.
Ranar tsayuwar nan a rana ran sakamako ‘yan uwana. A ranar ta farfasar kwakwale saboda kusancin kai da rana. A rana ce ta ganin tsiraicin tsiraitattu wannan farana. A ranar tonan silili gurin fagalallo ‘yan uwana. A ranar kuka gun shakiyai su kwasa idai na ta murna. A ranar yin da na sanin kafurai musulmi za su murna. A rana ta fargabar halittu ranar ceton annabina. A ranar rikicewa da ruɗuwa annufa Allah malikina. A ranar mulki ce ga mai shi ba inuwa sai tagwanina. A ranar annabi zai kirari gurin Allah da ya busa raina linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati lizamin rayuwata.
Na yunkura in yi yabon masoyi, annabi ne babban masoyi.
Lizamin rayuwata.
Mai darajar da ta zarci shayi, mai hali na yabo da koyi.
Lizamin rayuwata.
Mai nasaba ciki babu shayi, Rabbu hane ni da in yi sanyi.
Lizamin rayuwata.
Kan lamarin da na tsara zanye in yaba annabi babu shayi.
Lizamin rayuwata.
Babu kure ciki babu layi, ya sai madarar ƙaunar masoyi.
Lizamin rayuwata.
In faɗi tarihin masoyi, ko ji basharofin masoyi.
Lizamin rayuwata.
Babu kasala babu sanyi, babu kusani babu shayi.
Lizamin rayuwata.
Ko ji abin da Yahudu kan yi daga busharo masoyi.
Lizamin rayuwata.
Duk a cikin waƙar da zan yi nutso a cikin bahari fa zan yi.
Lizamin rayuwata.
Hujjoji na zuwan masoyi har ahalin likita sun yi linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati lizamin rayuwata.
Annabi ne a cikin yabonka na nufi in faɗi lamarinka. In yi kirari a gare ka sai na yi bitar haƙurinka. In faɗi haƙoƙin gana ka da hijira da kayo da kanka. In faɗi adalcin gana ka mu'ujizoji tambarinka. Jarumtarka da kwarjininka in faɗi isra'in gana ka. Da mi'iraji da kaje ka in faɗi yarda aka yi kaje ka. Fadar Allah wanda ya ka aji dalili na kiranka. Aji matakan da ka taka, aji abokin tafiyarka. Iyar da ka je kuma har ka sauka fadar Allah wanda ya ka. Kun kai gani ga shiga ka ya yi makamar rahabin da sauka linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati lizamin rayuwata.
Kadda na je ni na fara suya ban saka albasa ciki ba.
Lizamin rayuwata.
Farkon fari cikin ruwaya a ban yi bayanin haihuwa ba.
Lizamin rayuwata.
A tsari na zubo ruwaya a ce na yi ban taɓa nasaba ba.
Lizamin rayuwata.
A tarihin khairul bariya a ce na yi ban taɓa salsala ba.
Lizamin rayuwata.
Tun daga Annabi Adamu mu zuwa kan annabi babu aiba.
Lizamin rayuwata.
Annabi Ibrahim Khalili badaɗin Allah ba dawai ba.
Lizamin rayuwata.
A ‘ya'yansa daga Ismail Banu Kinana suka yi lamba.
Lizamin rayuwata.
A nan aka fidda Ƙuraishawa Banu Kinana idan ka duba.
Lizamin rayuwata.
Cikinsu Ƙurai shubuwa a yayye ya fidda Banu Hashim mu duba.
Lizamin rayuwata.
Banu Hashim a cikin tsatsinsu ya zo da Ahmad ɗan Soyi ba. Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Du'a'in Annabi Ibrahim khairul khalqil alamina. Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum roƙon annabina. Busharar Isa ibn Maryam rahmatan lil alamina. Mafi falala a cikin halittu, mafi daraja daga kalikina. Mafi daraja ka san mutane Muhammadu Maulana nabina. Mafi daraja a kasan ƙabilu badaɗin Allah annabina. Mafi daraja cikin gidaje nabiyin lahi na gun Amina. A sanda Aminatu ta yi mafarki na hasken zankon annabina. Ya haske duk duniya da haske katangun shamuwa ne farana. Bushara ce aka wa Amina da samun sirril alamina linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Annabi hasken shiriyata khairul khalqil alamina.
Lizamin rayuwata.
An haifi Muhammadu Litinin 12 ga Rabiul Awwalina.
Lizamin rayuwata.
A cikin shekara ta giwaye ya zo mai Makkatu mai Madina.
Lizamin rayuwata.
A sanda su Abarhata suka zo su rushe Ka'abar Kalikina.
Lizamin rayuwata.
Ya zo da barade masu yaƙi 600,000 don hiyana.
Lizamin rayuwata.
Da giwayensa bakwai da turo na giwa 13 a sanina.
Lizamin rayuwata.
In suka yi gangan ko zai yi fansa da rushe ɗakin malikina.
Lizamin rayuwata.
Abarahata gwamna ne a Yammen da sarki na jashi ne sanina.
Lizamin rayuwata.
Ya kwaikwai ɗakin Ka'aba ne yana fahari don izgilina.
Lizamin rayuwata.
Sai wani mutum a Banu Kinana ya je ya yi kashi don ya ɓanna linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Ya harzuka sai ya taso mayaka da zummar fansa ko a kuna. A nan Allah ya kiyaye ɗakinsa Rabbul Ka'aba ta kalikina. In cikin wannan zango ma'aiki ya sauka bayanin malamaina. Waɗansu su ce kafin a yi, wasu sanda ake yi malamaina. Wasu ko suka ce bayansa ne ma a ƙaule uku a kai bayana. Amma babu kure a shekarar giwaye ya iso nabina.
Da ƙaulani ya wata na haihuwar khairul khalqil alamina. Waɗansu ka ce Arabiyu awwal, waɗansu su ce kuma Ramadana. Amma an taro Litinin ne ya zo duniya manzo nabina. Waɗansu su ce maka 18, wasu kowa 8 ga wata su zana. Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Sahihin zance 12 ga wata aka haifa abin rikona.
Lizamin rayuwata.
An haifi Muhammadu ba shaƙiƙi li'abbil ummi dan Amina.
Lizamin rayuwata.
Babu kani kowa gare shi abun koyin mu dare da rana.
Lizamin rayuwata.
Sai dai babban ni yan uwansa uwa da mahaifin annabina.
Lizamin rayuwata.
Aminatu ta ga abun ala jabaran saukar abun yabona.
Lizamin rayuwata.
Yana a abun al'ajabi haihuwarsa cikin tsarki nabina.
Lizamin rayuwata.
Da yankan cibi ne ya sauka da shayi ɗaha abun yabona.
Lizamin rayuwata.
Marhabun lale da zuwan mahaiki madubin bautar kalikina.
Lizamin rayuwata.
Marhabun lale da zuwan masoyi na ziru bashiru na annabina.
Lizamin rayuwata.
Marhabun lale da zuwan habibi da ya zama hasken addinina. Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Marhabun lale da munnatacce da ya zama rahamar alamina. Ya tabbata tsarki gunsa Allah makara mun ci gun nabina. Mahaifin annabi Abdullahi ya rasu kan haifar nabina. Waɗansu su ce daga haihuwarsa ya amsa kiran Allah gwanina. Mafirun jaye sun wuce kan ya rasu kan haifar nabina. Ya tafi fattauci ƙasar Sham da ya yi zango a garin Madina. A nan ajalinsa ya riske shi ya amsa kiran Allah gwanina. A hannun dangi ‘yan uwansa shaƙiƙan ummi ‘yan Madina. A nan aka binne shi Madina gidan su Mugira bincike na. Muhammadu ya tashi maraya bai riski mahaifi ba nabina. Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
In Aminatu ta shayar da manzo a yayin rainan ɗan Amina.
Lizamin rayuwata.
In Suwaibatu ta shayar da manzo a yayin rainan annabina.
Lizamin rayuwata.
Da shi da Abu Salama da Hamza Suwaibatu ta shayar ajina.
Lizamin rayuwata.
In Halimatu ta shayar da manzo a yayin rainan annabina.
Lizamin rayuwata.
Da Abdullahi jinin Unaisa da Shema'u bisa bincike na.
Lizamin rayuwata.
Ba zan manta ba da Ummu Aimana a masu riƙo ne ɗan Amina.
Lizamin rayuwata.
Barakatul Habashiya Aiman na wacce ya gada ɗan Amina.
Lizamin rayuwata.
Wacce ya aurarwa da Zaidu Zaid bin Harisu annabina.
Lizamin rayuwata.
Wacce ta haifa masa Usama abin ƙauna gun ɗan Amina.
Lizamin rayuwata.
Kun ji iyayensa na raino da shayarwarsa abin rikona linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati Rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mafitahul futuhati linzamin rayuwata.
A sanda Aminu ya isa yayi, Halimatu taɗawa annabina. Ta ɗauki mafi tsarkin halitta da albarka duka alamina. An kai shi gurin raino Habibu ya samu ƙwarewa shugabana. Ya samu ƙwarewa da balaga da jarumta kuma annabina. Yana a ta'adar Larabawa ka tasha ƙauye baina baina. In ka samu gogewa da makama ka kwanda shirin ko za ta kwana. Na tunaran wataran ma'aiki da Abdullahi suna a gona. Abdullahi na gun Halimatu wanda ta haifa a nazarina. A halin kiwo sai Muhammad ya ce masa je ka ga ummina. In ka ce guzurinmu a yanzu babu ta baka mutai kiwo kanina. Linzamin rayuwata.
Muhammad mafitahul futuhati linzamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mafitahul futuhati linzamin rayuwata.
Yana tafiya kuma ba da dewa sai ga wasu tsuntsaye da rana.
Linzamin rayuwata.
Suna magana ɗaya yayi nuni ya ce shi ne suka dubi juna.
Linzamin rayuwata.
Ya nuna ma'aikinmu da baki ya ce ai shi ne ɗan uwana.
Linzamin rayuwata.
Nan take kawai suka zan mutane farare tas da shigar su kana.
Linzamin rayuwata.
Sukan nufi annaba ɗan Amina suka kwantar shi abin yabona.
Linzamin rayuwata.
In suka yi masa tsaga ƙirjinsa yana kuma kallo shugabana.
Linzamin rayuwata.
In suka cire zucin nan Amina suka gutsuro na masanina.
Linzamin rayuwata.
Akwai wata tasar ma'u zamzam suka wanke da ruwa na ƙauna.
Linzamin rayuwata.
Ya ce masu bani ruwan dumani na sai ko ya miko bahiyana.
Linzamin rayuwata.
Ya sake kwaren yawa ma'aiki ruwan nutsuwa gun shugabana. Linzamin rayuwata.
Muhammad mafitahul futuhati linzamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mafitahul futuhati linzamin rayuwata.
Eh, da yin haka sai suka ɗinke manzo ta hanyar shafar annabina. Nan take wajen ya haɗe da ɗinki suka yi ta hamida babu ɓarna. A take hagun suka sa sikeli suka azamai makamai Madina. Aka aza bil adamu goma ya rinjaye su abin yabona. Aka aza bil adamu waɗarri ya rinjaye su Muhammadina. In aka aza bil adamu a dubu ya rinjaye su abin rukona. In ya ce da zai zuba duk umumi wa awwalahum wa akhirina. Muhammadu zai rinjaya duka mafificin Allah gwanina. In suna gama aikin sunan take suka ɓata ba su ba bayana. Sai annabi ya ji tsoro da haka ya koma gun ummi nabina. Linzamin rayuwata.
Muhammad mafitahul futuhati linzamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mafitahul futuhati linzamin rayuwata.
Iya kwashe bayanin da ya faru gare ta Halimatu mai amana.
Linzamin rayuwata.
Ta ce masa Allah zai tsare ka da sharrin duka dare da rana.
Linzamin rayuwata.
Ta kasa zama saboda tsoro ta mai da Muhammadu gun Amina.
Linzamin rayuwata.
Ta bayanin da ya faru a kansa Muhammadu ɗan Amina.
Lizamin rayuwata.
Domin haka ta maido amana tana tsoron a taɓa nabina.
Lizamin rayuwata.
To kun ji iyakar ɗan Amina da rainan Sadiya mai amana.
Lizamin rayuwata.
Ruwayar nan a cikin sahiha 373 na.
Lizamin rayuwata.
A sanda Amina ta je ziyara wajen danginta garin Madina.
Lizamin rayuwata.
Tana dawowa za ta Makka a daidai Juhfa ban Madina.
Lizamin rayuwata.
Tsawonsa kilomita 23 daga Juhfa a Madina. Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Garin da kan ce Abuwa'i, a nan ajali ya ritse Amina. A nan kabarin sai da Amina yake Abuwa'i a can Madina. Yana shekara 6 ne Amina ta bar shi maraya annabina. Babu uba a gare maraya, babu uwar raino nabina. Sai Shaiba ya karɓi rikon maiki Abdulmuɗallab asanina. Kaka a guri na saɗan Amina, mahaifin Abdallah sanina. Kafin na wuce ba ku tambaya ba, zan ɗan yi bayani baina baina akan hujjar da ake kiransa bawa na Muɗallabu bincike na. Muɗallabu saƙon Hashimu ne, shaƙiƙai suke a bincike na. Hashim kuma sillar Hashimawa, karimi ne na yabo da ƙauna, linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
In shi ne farko da ya kai fatauci garin Maka daga Sham a sanina.
Lizamin rayuwata.
In Hashim wakan ce masa Amuru ya auri Fasalama garin Madina.
Lizamin rayuwata.
Ya sauka wajenta daga fatauci ya sake ya koma fita bayana.
Lizamin rayuwata.
Kafin ya iso Maka a Falasɗin, a nan ajalinsa ya zo na kwana.
Lizamin rayuwata.
A can kabarinsa yake a Gaza, ƙasar Falasɗinu abin nufina.
Lizamin rayuwata.
A sanda Muɗallabu ya ji zance na Amur yana da mace Madina.
Lizamin rayuwata.
Tana da ciki na tsaye wa fati ya shaida hakan nan baki yana.
Lizamin rayuwata.
Bayan da ta haife ɗa ya girma ya je shi ya karɓo a Madina.
Lizamin rayuwata.
A wannan zangon Larabawa ana cinikin bayi a baina.
Lizamin rayuwata.
Da hango Muɗallabi a hanya yana tafa ga yaro a rana. Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad mifitahul futuhati lizamin rayuwata.
In shi ya riƙe ragamar taguwa ta yana bisa yaron kau da rana. Sai suka zata ko ya sayo ne Muɗallabu mai bawa da rana. Ya ce masu ba bawa ba ne ba, ɗa ne a gurin ɗan uwana. Ɗa ne a gurin Hashim Amuru, suna na sashai ba ‘yan uwana. To tun daga nan takensa ya zama Abdullahi Muɗallabu bincike na. Amma kuma ba bawa ba ne ba, kaka nasa annabi ɗan Amina. A ƙarshe shi fa ya zama magajin riko na Banu Hashim sanina.
Ya gaji Muɗalliba a kujerar riko na Banu Hashim fitona. Ya shekara 2 ga kakansa, sannan ajali ya taho na kwana. Kakansa ya ce da Abi Ɗalib, gaji kana nan amana, linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati zamun rayuwata.
Ƙarshen zango na farko, linzamin rayuwata. Zan tashi gaba ta biyu, miƙatin rayuwata. Tarihin shugabana, linzamin rayuwata.